Narin. Da yawa mutane suna bauta ga Allah saboda tsoron wuta, aw bi an yaltaji Salsabila, ko kuma dan su samu salsabilu shine aljanna. Wa inni la abghi bi hubbi badila, ta ce amma ni bana neman wani matsanye da san ka da nake dan kai nake dan zatinka. To kaga shirka a wajen sufaye ba ɗaya ba ce, shirka aka bar shiga askar. To na ji daɗin wannan tambayar saboda yanzu muna cikin wani zamani nan da nan sai a ce mutum yayi shirka, nan da nan sai a ce mutum yayi shirka. Kuma su wayanda suke faɗa mutum yayi shirka suna hango wannan shirkan ne ta cewar mutum ya bauta wani Allah. Wannan gaba ɗaya jahilci ne. Har suna kai abun ma musamman mutumin da yake zuwa Saudiya, Wahabiya sun fi kowa wannan itikadin da ka zo kana shafar wajen Muqam Ibrahim kana sa fuska sai a ce shirk shirk. Ka shafa Muqam Ibrahim ka sa fuska ka ce shirk, me ka shirka nan? Da kana shirka kana bauta wani Allah, ka zo ka bauta ka bauta kai sallah a Ka'aba, ai wannan ba shirka ba ne. A kana neman albarkar wannan abun ne saboda yana da albarkar, shine kawai. Wannan ba shirka ba ne. A nemi albarkar mai albarka ba shirka ba ne. Ba wanda ya nemi irin wannan albarka mai albarka kuma irin sahabban manzo Allah. Da ba wanda aka nemi albarkarsa irin annabi. Kuma sahabbai sun yi a gabansa, kuma shari'i ne. Idan da shirka ne zai hana su. Ba abin da ba ya gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah wancan satin nake ga mana in yayi kaki zai tofar da yawo, mata na khamanu khamatan illa waqa'at fi kaffi ahaduhum. Hadisin Buhari kuma bai taba yin kaki zai tofar da yawo ba, in yi tofar sai ta fada a hannun ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah. Ya shafe fuskar ta, sahabbai su ringa kokowa suna gaba, ko kuma in yi alola ya rage ruwa wasu su ringa kokawa sahabbai, kowa yana so a bashi ragowar ruwan. Wata ran manzo Allah ya alola ya gama alola sallallahu alaihi wasallam, ya idar da alolarsa, ruwan da ya rage Abu Huraira sun ɗauka da shi da wani, ko da shi da Anas ne, Anas dan Malik za su sha. Sai da tuna Ummu Salama, Ummu Salama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina, mata ce ta Annabi fa, ta leko ta ce kai ko rage uwa ko wannan ruwan. Allah sallallahu ce ko rage uwa ku. An nemi albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ba a nemi albarkarsa ba. Yayi bauli a tasa ya ajiye, ta tashi da daddare tana jin kishirwa, ta ɗauka ta tashi shi baki ga wani ba nan ba, boli ne za a zubar. Ta ce na tashi ina jin kishirwa kuma na ina jin kanshi na ta zuwa hanci na, sai na fuske na ji kanshin na ashe da wannan tasan ne na buɗe na sha, ban taba shan abu mai daɗi irin wannan ba. Ce ba ke ba ciwon ciki har abada. Nema albarkar manzo Allah. Da shirka ne annabi ba zai batta ba, ya ce najasa ne kai sha, da ba shi da najasa shi sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ba a nema na albarka ba. Saboda haka wanda suka biyo gurbin manzo Allah, bayin Allah waliyai tsarkaka tun daga sahabbai, ana neman albarkarsu. Wannan ba abu ne sabo ba, an nemi ta annabi, su ma kuma sun zama wannan ne saboda annabi. Illa iyaka akwai abin da aka yi wa annabi su ba za a yi musu ba, ba taɓa yi ba. Dan ba taɓa jin wani bawan Allah ya sha, an ce an sha bawulin sa ba, wannan ba zai yi ba saboda wannan najasa ne. Shi wannan annabi shi kadai ne sallallahu alaihi wasallam, an sha jinin sa ma sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ba a nema albarka ta sa ba. Da yawa sahabbai wani zai ce ya Rasulullahi sau nake ka zo gidana kai sallah a wani waje in dinga riki wannan wurin in dinga sallah. Manzo Allah ya zo ku ya ce ina kake so in sallah? Yace nan. Yazo wajen ku ya tara sallah, ya raka biyu na fila, suka bi shi da shi da iyalansa, ya maida wajen a nan yake yin sallah. Saboda annabi ya zo ne masalla, ya zauna akan.